Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda so nake ki auri mijina Jabir domin kuna buƙatar hakan. Baya samun lokaci na, sannan ke kuma kin kasa fitar da miji saboda tsoro. Na san cewa in har kuka auri juna za ku yi zaman ku lafiya. Ni ma hankalina zai kwanta na ɗaukar haƙƙinsa da nake, kuma na samar wa ƙawata aminiyata miji. What? Wai kina da hankali, Halima? Kamar ya na auri mijinki? Shi ne ya faɗa miki hakan ko ke kika ga ya kamata? Ta furta cikin tsananin mamaki tare da miƙewa tana kallon ta. A'a, ba shi yake buƙata ba, ni ce na ga dacewar hakan. Kuma kuna buƙatar hakan. No way, Halima, mijinki ya haramta gare ni kamar yadda mijin 'yar uwa da muka fito ciki ɗaya yake. Saboda Allah ya haramta? Ta yi mata tambayar cikin damuwa, burinta bai wuce ta aminta ba. Bai haramta ba, amma ni na haramta wa kaina har abada. Ta koma inda take ta tare da kama hannunta ta haɗa da nata tana kallon ta ta ce, alfarma nake nema gare ki don Allah. Injiniya na buƙatar wata macen bayan ni, kuma alkhairi nake so na ƙulla. Za ku yi alfahari da hakan. Mun san juna, za mu yi zaman mu lafiya. Da na je na aura mishi wacce ban sani ba fa. Don Allah mu bar maganar nan, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin yi mini halacci a rayuwata, kin mayar da ni mutum. Sam ba zan iya auren mijinki ba. Ba zan iya ƙara haihuwa ba, likita ya gaya mini Janna tana buƙatar ƙani. Don Allah ki aure shi, ki haifa mata ƙani, za ta so hakan sosai. Na ce ba zan iya ba, please mu bar maganar. Domin ba zan iya wayar gari na gan ni da mijinki a matsayin mijina ba. Kuma mutane da ‘yan uwanki za su yi mini kallon butulu. Ta ce tare da ƙwace hannunta ta koma ɗakinta. Zan fahimtar da su. Kar ki damu da mutane, damuwarmu ita ce tamu. Murmushin takaici, ta san dama dole ta yi mata bore, wanda tsoron wanda Dad zai yi mata ya fi tada mata da hankali. Amma tana jin a ranta ita ke da nasara. Ɗakinta ta wuce ta watsa ruwa, don daga yin maganar sai ta ji gabaki ɗaya zufa na keto mata. Tun daga wannan rana sai suka yi nesa da juna, domin miji ta kasa saki da ita. Har gara Mom za ta je har inda take ta same ta su yi magana. Wanda take amsa mata ɗari-ɗari, amma ita sai a kwana 2 ba ta neme ta ba. Bayan Dad ya dawo, hankalin shi ya kwanta sosai ganin yadda ta ba shi lokacinta sosai, har ta fara shirye-shiryen tafiya. Wanda daga ta dawo sai shirye-shiryen zaɓe, don ma tafiyar ta zama dole ne. Mom kam ta yi iyakar ƙoƙarinta don ta faranta masa saboda ta kwantar mishi da hankali, ya amince da auren da take son yi masa. Wanda ta yanke shawarar tana dawowa daga Dubai bayan ta ci zaɓe sai a haɗa auren. Ranar wata safiyar Laraba wanda ya kasance ana gobe Mom za ta wuce Dubai. Kasancewar aiki ya yi musu sai ba su taso daga aiki ba har bayan isha'i. Suna tafe suna hira da miji, yawanci maganar kan tafiyarsu ta gobe ce. Wani irin ƙara suka ji mai kama da harbi wanda hankalinsu ya tashi sosai. Da sauri direba ya gangara ya yi fakin domin ya fahimci motarsa aka harba wanda tayar baya ta fashe. Tsananin tsoro ya shiga zukatansu, suka fara salati da ihu. Mom ji ta ta shiga cikin matsanancin tashin hankali. Ta ɗauka a wancan lokacin so ake a ɓata mata suna, amma ga shi yanzu farmakin rayuwarta ma ake. Sai ta saka a ranta shi kenan rayuwarta ta zo ƙarshe. Rintse idanunta ta yi tana maimaita kalmar shahada tana jiran saukar harbin. Amma da ta tuna da Janna sai ta ji bai kamata ta mutu a wannan lokacin ba. Ba tare da ta yi bankawar da ita ta gaya mata ba tana son ta ba. Da sauri ta fita daga cikin motar kamar yadda ta ga su miji sun yi a firgice. Gudu suke yi sosai suna harbinta, wanda ta fahimci ita kawai suka kawo wa farmaki. Addu'ar da take yi ya hana harsashin saisaituwa jikinta har sai da ta yi nisa ta fara shiga cikin mutane. Kai, ku yi sauri ku harbe ta, kar ku bari ta kuɓuce ma. Sai ta daina jin abin da suke cewa sakamakon ƙarar harbin da ya ƙarasa jikinta, wanda ya tsayar mata da duk wani tunaninta. Lokaci guda numfashinta ya ɗauke, ta daina jin komai sai wulƙitawar wani haske wanda daga shi bata ƙara jin komai ba. Mutanen da suke gurin suka yo ca da gudu zuwa gurin.
Bayan sun ga motar 'yan ta'addan sun wuce. Wallahi sun harbe ta, jini na zuba. A saka ta a mota. Wani ya faɗa yana salati. Su kansu su miji da direba sun ruɗe, da ƙyar aka kamo su domin sun fita hayyacinsu. A lokacin da aka kira Abi aka sanar mishi, sai da ya ɗan yi ƙaramin hauka domin ya ruɗe ya fita hayyacinsa. Sai da ya shiga cikin ɗakinsa sau ba adadi yana fitowa, ya rasa me zai yi. Dad kuwa ba ƙaramin hauka ya yi ba, tamkar zai zare. Har sai da wani likita ya riƙe shi yana kwantar masa da hankali. Ka kwantar da hankalinka, harbin a hannu ne kuma harsashin bai shiga jikinta ba. Shafar ta ya yi, wanda yanzun muna kan gyara hannun. Anjima za ka iya shiga ka ganta. Hankalinsa sai ya ɗan kwanta tamkar ya yi baƙo ya mutu. Rintse idanunsa ya yi cikin tashin hankali yana tunanin waye wannan kura da fatar akuyar da ya kasa daina bibiyar rayuwarta. Sai ya ji zuciyarsa ta ɗan samu nutsuwa domin yana ganin in har ya rasa ta ba zai iya rayuwa ba. Abi da ke sintiri a ɗakinsa wayar Ajmal ya kira, wanda yana fara ringing ya ɗaga. Ba tare da dogon bayani ko kwantar da hankali ba ya sanar masa domin ba shi da nutsuwar da zai iya gaya masa cikin dabara. Miƙewa ya tare da saka salati da ƙarfi har sai da Mushrat ta miƙe jikinta na rawa tana tunanin wa ya mutu. Ok, ga mu nan zuwa yanzun, amma ba zai yiwu mu yi tafiya cikin daren nan ba. Honey, me ya faru? Waye ya mutu? Ta yi masa tambayar cikin kaɗuwa, ganin yadda jikinsa ke tsuma. Mom aka harba, yanzun tana asibiti. Wani irin razana ta yi sosai da jin abin a bazata. Inna lillahi, yanzu mene ne abin yi? Ga shi dare ya yi. Dole ni da Abi mu tafi yau, ku kuma sai gobe. Jikinta ya yi sanyi ƙalau, duk da ba sa wani shiri sai take jin babu daɗi. Miƙewa ya yi, je ki kira yaran su zo mu wuce gida ku kwana a can. Gobe direba sai ya kawo ku. To da fa suna kicin muna hira suka koma ɗakinsu wai za a fara age is just a number. Je ki kira mini su, shashashin banza, ba na hana su waɗannan kalle-kallen ba. Shiru ta yi bata amsa masa ba, sai ta miƙe tana cewa, bari na kira su. Ta ce tare da wucewa jikinta na tsuma. Ummu, Janna, yayanku ya ce ku shirya ku zo mu je gida. Lafiya Anty Mushrat? Ummu ta tambaye ta. Janna kuwa da hankalinta ke kan kallo bata kula ta ba, har ta yanke shawarar ma babu inda za ta. Ban sani ba, amma ku yi sauri, ina ga akwai abin da ya faru. Ko ma mene ne babu inda za ni, don ban shirya ganin wannan rigimammiyar tsohuwar ba. Cewar Janna ta ci gaba da kallon ta. Ki ɗauko mayafi ki same mu a falo yana jira. Ta ce tare da juyawa domin ba ta son a ji mutuwar sarki a bakinta. Ke dalla ƙyale ni, Allah sai na ga. Maganar ta maƙale mata sakamakon jin tafiyar shi wanda ya sa ta miƙe da sauri. Ummu ta nufi hanyar fita. Na aika a kira ki, sai kin mini fitsarar da kika saba ko? Cewa na yi babu inda za ni. Ban son zuwa. Wai ke wace irin wawiya ce? Ya daka mata tsawa tare da ɗaga hannu zai kai mata mari, wanda Mushrat da ke bayansa ta riƙe shi. Ki bari na illata yarinyar nan saboda mahaukaciya ce. Mahaifiyarki na asibiti an harbe ta, kina nan kina wawanci. Ya ƙarashe maganar cikin rawar murya tare da zubowar hawaye. Wani irin ihu suka saka, Ummu kuwa sarkin kuka har ta fara kuka. Sai take jin tamkar ƙarya yake mata. Wai an harbe ta. Wacce duka awa 3 da suka wuce har tana tambayar ta Janna. Ita kanta Janna ta tsorata matuƙa. Ji ta yi kamar ma wasa yake mata. An harbi mom? No way. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ta furta tana ƙoƙarin kiran Dad. Ok, ƙarya nake miki kenan, sai kin tabbatar ko? Ya ce yana ƙoƙarin fusge wayar. Ummu ce ta miƙa mata hijabinta tana kuka, wanda ta karɓa ta saka, amma idanunta babu hawaye domin gani take kamar wasa yake mata. A mota babu mai magana sai Ajmal da yake tuƙi, hawaye na zubar masa a idanun shi. A mota Janna ta yi nasarar kiran Dad, amma tana ta ringing bai ɗauka ba, wanda ya sa ta haƙura ta kashe wayar. Abi ya daure bayan ya sanar da Ammi da ta saki kuka da su Nahalin, sai ya nufi sashin Hajiya Baba da take zaune kan kujera tana sauraron rediyo. Hajiya Baba, tafiya ta kama ni zuwa Abuja da Ajmal. Lafiya Muhammadu? A cikin daren nan? Ko ma mene ne ai kwa bari zuwa safiyar gobe. Duk kuɗin da aka tara a duniya fa za a bar shi. Ta katse shi tana faɗin haka. I Hajiya, kuma gobe da asuba za ku taho dukkaninku. Ga su Janna nan zuwa. Kai Muhammadu.
Lafiya, me kuma ya ƙara faruwa? Ta yi masa tambayar cikin kiɗima domin sai yanzu ta fahimci ba a hankalinsa yake ba, kamar kuka yake yi. Hajiya Baba, sun ƙara harbin Halima, tana asibiti. Ya ƙarashe maganar cikin muryar kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kam na shiga uku, ba za su bar mini ‘yata ba sai da suka kashe ta. Kuka ta saka sosai tana faɗin haka daidai lokacin su Ajmal suka shigo cikin gidan. Yanayin yadda ta ga gidan a rikice, kowa kuka, ya ɗaga hankalinta, wanda ta tabbatar da gaske ne. Ta rasa kuka za ta yi ko me. Tabbas tana son Mom, amma haushin sadaukar da rayuwarta ga duniya ya sa sam ba ta jin shauƙinta. Ko ma mene ne, ita ta jawo wa kanta, ta saka son tara kuɗi, wanda ga shi ta tara, amma hangen nesa da mugun son kuɗinta ya hana ta ta haƙura ta zauna ta ci iya wanda ta tara. Sai hangen dukiyar al'umma na gwamnati, wanda ko mugun nufinta ba zai sanya Allah ya ba ta zaɓen ba. Ga shi nan dai yadda rayuwarta ta ƙare, ta zama ƙuda, ta mutu a gurin kwaɗayi. Muguwar zuciyarta da bahagon tunaninta suke mata wannan tunani. Yayin da idanuwanta da suka rufe da kishin yadda ta yi watsi da rayuwarta, ta ƙi ba ta kula, ya sa ta kasa gane cewa tabbas Mom irin ta kowa ce, irin ta kowane al'umma suke buƙata a ƙasarsu. Sai kuma ta ji hawaye masu zafi sun wanke mata fuska. Da gaske na rasa ta? Ba za ta nuna mini soyayyar da nake fushi da ita, nake shuka mata rashin mutunci don ta nuna mini ba? Shi kenan ba zan samu soyayyar da kowace uwa take wa ɗanta ba? Sai ta fashe da kuka tana kallon Hajiya Baba na kuka sosai tana faɗin, yanzu shi kenan Janna ta zama marainiya? Allah sarki Halimatu, ni kam na kasa yarda ‘yan fashi ne suka harbe ta. Gidan ya rikice da koke-koke. Suna cikin wannan hali wanda su Abi suke son su wuce Abujan a wannan daren. Wayar Janna ta yi ƙara alamun ana kira. Ganin Dad ne ta ɗauka tare da fashewa da kuka. Da gaske ne bandit sun harbi Mom? Eh Janna, amma da sauƙi domin harbin a hannu ne. Kuma harsashin gogar ta yi, yanzu haka ta farfaɗo har tana magana. Da sauri Abi ya karɓi wayar suka yi magana, ya ƙarfafa musu gwiwa tare da hana su zuwa sai gobe, tunda abin ya zo da sauƙi. Hankalinsu ya ɗan kwanta sosai ba kamar su Abi, wanda jin halin da suke ciki ya sa suka samu natsuwar zuciya. Washegari da asuba suka kama hanyar Abuja domin tun a daren Ajmal ya musu booking ɗin jirgin da zai tashi da asuba.
A lokacin da suka iso daidai zuwan mai rumbun kuɗi. Daidai sun isa tana bacci, wanda ko shi Dad ɗin a waje suka gan shi. Yana zaune cikin damuwa. Duk ya yi wuri-wuri kamar shi ma jinyar yake yi, don zai iya tuna rabon shi da abinci tun jiya da ya yi lunch. Gefensa Miji ce tana zaune ta rabka tagumi, sai hawaye ke zuba, fuskarta tana sharewa. Babu mai magana a cikinsu, kowa da abin da yake saƙawa a ranshi. Da gudu Janna ta ruga ta faɗa jikinsa tana kuka sosai. Shafa bayanta yake yi cikin sigar rarrashi. Ina Mom? Na ƙosa na ganta. Tana buƙatar respite. Za ki ganta baby, amma jiya na tsorata saboda tana unconscious sosai. Hawayenta yake sharewa yana murnar ganinta. Hajiya Baba ta amsa gaisuwar Dad tana hararar mai rumbun kuɗi domin gani take yi duk shi yake saka ‘yarta cikin tashin hankali. Don haka ko da ya gaishe ta ciki-ciki ta amsa har sai da su Abi suka ji kunya. Bari na yi magana da likitoci a fita da ita waje. Babu wani fita da ita da za a yi tunda jikinta ya yi sauƙi. A bar ta ta warke, amma ka bar mini ‘yata don ba za ta ƙara yin siyasar ba. Ko taimako na hana, wanda ta yi ya isa ta shiga aljanna da shi. Ta ce tare da fiki-fiki da idanunta tana son ya tanka ta sauke masa rashin mutuncin da zai fita daga rayuwarsu. Ya buɗe baki zai yi magana Abi ya girgiza masa kai. Wayyo Allah na, injiniya, ruwa zan sha. Ta furta hakan tana son miƙewa wanda ya ƙarasa da sauri ya ɗago ta. Daidai lokacin da duk suka rufo kanta suna kallon ta. Mom, Janna ta ce tare da faɗawa kan jikinta. Ke ba kya ganin ciwo a jikinta ne? Ajmal ya daka mata tsawa yana faɗin haka ganin kamar bata damu da fama matan ba. Ƙyale ta Ajmal. Murna ce, da yanzu wata maganar ake ba wannan ba. Cewar Ammi tana kallon su cikin tausayawa. Ina miji da direba, sun kashe su ko? Ta yi tambayar cikin tashin hankali tana kallon su. Ga ni nan Hali. Hankalina ya tashi ƙwarai, direba na waje. Ta ba ta amsa tana riƙe hannunta wanda Janna ta wabce hannun tana hararta.
Janna, ashe zan ƙara ganin ki? Ta furta tana ƙarewa mutanen ɗakin kallo, sai kuma ta rufe idanunta ta fara bacci. Ganin haka ta tsorata domin ta ɗauka mutuwa ta yi. Mom, ki tashi, kar ki mutu don Allah. Ƙyale ta, bacci take yi, ta firgita sai surutai take yi da ta farka. Shi ne aka yi mata allura. Hawaye ta share tana kallon hannun yadda aka ɗaure da bandeji. Haka suka wuni jugum-jugum a asibitin cikin damuwa, suna tausayawa halin da take ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.